Bayan Allah ne suka zo suka shiga gidanmu, da suka shiga gidanmu suka kama kaji, sai suka fita. Sai sun shiga cikin shiyar ƙanina suna bugu ne. Sai na ce ma dangi na, jama'a kun can suna bugun auta, bari to mu je gare su. To ashe sun jiya, sai suka tsallake katanga suka fita da gudu, sai muka bi su. Kadara ta Allah, da muka bi su sun yi nisa, sai nake ce ma waɗannan yara na gaba na, ƙani na ɗin, su dawo, tunda sun tafi su dawo. Ashe waɗannan masu bindiga sun koro bisashe, ashe sun matsake ni.
Bisashe na wasu kenan ko na gida na ungarin naku?
A'a, na wasu ne sun ka koro. Su waɗanda sun haka makaji gidan sun riga sun tsere. Su waɗannan sun koro bisashe ne daga can gabas makwabtayenmu. To waɗanda ka wayewa baya, ashe har sun matsake ni. Sai yake ce mana, kai me ka kai na? Nace a yare na kira su dawo. Sai ya ce ma ɗan uwan nashi, sajan, ga wani nan tsaye. Magana ta ƙarshe sai ya ce mashi, me kaka jira da shiya? Kawai sai na ji sara da adda, sara da adda. Suka dawo suka sauke mana hannuwa gaba ɗaya, suka cire hannuwa, suka koma a kaina suka yi mana sara biyu. To shi kani na ji ina inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai ya shige su. Shiga dai sai suka buge shi ga gaba, suka buge shi ga gaba, yayi baya baya, Allah ya sa bai faɗi ba. Guda sai ya sare mai hannu shi ma, Allah ya sa kashi ne guda ya kare, guda bai kare ba. To sai aka yi ɗinki, aka yi ɗori. To ni wannan gwadon wanda ya sari kanana shi ne ya dawo kuma bayan sun ka tsitsiye hannuwan ya sari ni nan gaba ya. Ji magana ta da ƙarshe da suwa.
Wato ba ma waɗanda suka je satan kajin ba ne ma suka farmaku?
A'a, a'a, ba su ne ba, amma waɗannan sun koro bisashe ne. To su abin da sun kai tunani mai bisashe ne ya biyo sawun su, to shi ne suka yi man wannan aiki.
To dama su waɗannan ɓarayi sun taɓa kawo muku farmaki ne nan unguwar taku?
Wurin kai tsaye babu lokacin da ba su tafowa, su zo da rana, su zo da daddare, babu lokacin da ba su zuwa. Za a ga mutum da bindiga ta ya zo kowa gidanka ya kaya mashin, ya yi zanne, wani bi su yi sallama, wani bi ba su sallama, ko ka ba su izini ko ba su ba ka izini ba ka ba su izini, shiga za su yi gidanka. Abin da za su yi ba wasu za su yi ba, abin da sun tashi ɗauka ɗauka za su yi, ba ka da damar yin magana.
Wani gari ne haka?
Sunan yammacin Kauran Namoda.
Amma an ce kamar an ɗan samu zaman lafiya haka tsakani.
To zama lafiya, ranka daɗe, zama lafiya to ba a cewa ba a samu ba, amma dai duk abin da suka yi ba su fasa ba. Babu wani zama lafiya wanda mun ka samu. Don da a iske ka a kashe ka, a iske ka a kashe ɗan uwanka, a iske ka a sare ɗan uwanka ko a halbi ɗan uwanka a kawo shi asibiti. Kana kallo a ɗauki abunka, kana kallo hurayen sun ka iske su ɗauki, to na zama lafiya mu gare mu.
To jami'an tsaro fa, babu wani abu ne haka ɗauki da ake samu ta ɓangaren su, ko ba su san me ke faruwa ba?
Jami'an tsaro suna nan suna bakin ƙoƙarin su. Abu ne ya yawa, mun san fito nan su su fito nan.
Yanzu ya jikin naka?
Wallahi alhamdulillah, alhamdulillah, na samu sauƙi ƙwarai.
Amma me likitoci suka faɗa maka game da makomar hannuwan naka yanzu?
Suna kula da ni akai akai, wallahi alhamdulillah. To hannuwa an katse su tun bakin nan da na zaka, an riga an katse su, babu wani sauran tafin tafunan hannuwa na ba ko guda, ko abinci sai an ɗauka an bani.
Yanzu wane tunani wannan lamari ya saka maka dangane da rayuwa?
To tunani da na ban ma Allah, tunani na mika ma.